Ba komai ba, amma duk ƙarfin mai ƙarfi ya san akwai mai ƙarfin da gaba da ƙarfin wannan shi ma ba kowa yake.
Hey!
Ina mai da tata, wallahi tallahi magana raba da wasu ba ta mutu ba, ba a fara. Ina mai da kyau. Kuma ba na ne wanda in yake ganin na bai bala'i, wani bala'i da zai buɗe mun ko ya ce ba ciki ya sassauta mun, ban gode ba.
Kowaye. Kowaye.
In wanda hujjoji suka nuna ya kisa bai zama mai laifi ba, ban ga dalilin ni da ba ko kiyar shi ba a sami da laifin na kashi ba. An yi binciken duniya akan rayuwa ta kakaf, kwabo kwabo, ɗari ɗari, sisi sisi, aka shanya rayuwata. Inda duk nake mu'amala sai da aka sa kafa, kuma abu duk da suke da iko na alaƙa ta sai da suka datse shi. Kuma suna Fasa.
Karya su.
Sai dai abin sha'awar shi ne ko su sun san gaba nake.
Ƙwarai da gaske. Sun sani.
To, in dai dan wannan kes da yana ganin a karya ni, ya ma an daina yaƙata da wannan sigar, ya fi sauƙi, dan fadi yake zama.
Ƙwarai da gaske.
Fadi yake zama. Ban yi tuhumar nan kamar da na faɗa muku, gani na maimaita a saƙona na shekara gare ku, kowa ya ci. Yadda na faɗa karatu yau ga shi mafi yawan kun zo, ko in ce wasu daga ciki masoya na sun ninka wannan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kaɗan ne a nan.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Marasa iko da wani uzura yana da yawa.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Ina maimaita muku yadda kuke ji na kullum a karatu. Idan akwai wata manufa ta siyasar rigimar duniya a raina kan maganar kashe Malam Hawasu, kar Allah kai mun raba duniya.
Salam.
Allah, in ka san na yi farin ciki ya zama tuhumar nan ta nuna mun a cikin gida aka kashe Malam Hawasu. Farin ciki da haka ba ma mai shi makar yadda ake nuna wa wasu manya ba. Farin ciki ya zama a gida aka yi wannan abu, Allah kakkai faranta mu duniya. Iya bakin ciki na ya zama da tuhumar nan ta nuna mun gida. Kuma hujjoji na gashi nan kullum daɗa ƙarfafa suke, daɗa tabbata suke, daɗa fitowa suke.
Sosai. Sosai.
Kuma duk mai ganin ran Malam Hawasu arhaban zane, ban hana shi kalla ba, amma ya mun afuwa ɗaya. Ya tuna ɗan uwana ne shakiki. Ya tuna mutum ne na gari da na san nagartarsa, na san sana'arsa, ba zumunci kawai nake ba.
Ƙwarai da gaske.
Mutum salihi irin Malam Hawasu, ai mai kisa irin wannan, a ce mun bar magana, wallahi Allah bai wannan ɗan.
Ƙwarai da gaske. Kowaye.
Na yarda abun duk, abun duk a dole lantarki ya tsotsa jini.
Ya!
Abu duk da yake nau'in bala'i ke da wannan ne, wallahi a shirye nake duk mai ƙarfin da yake ganin zai gwada akan ran Malam Hawasu, ina mai ta. Ina maimaita ta. Ban hana duk wanda zai ga Malam Hawasu kiyashi aka kashe ba, banza aka kashe ba, ya kalla, amma ya mun afuwa. Wallahi tallahi da da iko da na zara rai na sa Malam Hawasu.
Hasbunallahu wa
Kuma ku tambayi likitocin da suka ce kolojin sa ne kafin su gano ruwa ce. Take ya kirke cewa an ce ana cira a sa. Ku tambaye su. Suka ce ai ba a zo wannan gun ba in jira. Na ce gidan koda ce a cirta wa masu. Kuma ba na ganin na masa wata alfarma. Saboda sanin waye shi. To idan wanda ake tuhuma da laifi bai zama shi ne abin a sa a gaba a ta bincika ba. Daga cikin laifukan nan, sawa a ta dukan ɗan uwan nasa tare da nagartarsa, tare da kirkinsa, tare da yadda bai ɗaukar komai ba. A gaban jama'a kuma sun sau nawa aka masa duka, aka masa tsiraici, a kan sallah asuba an yi wannan. Ko ba yi ba?
An yi.
A ƙofar Wambai an yi wannan.
Ƙwarai da gaske.
Iyakar ka tafiya da shi ta Tsirara, haihuwar uwarsa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Duk a gaban jama'a aka yi wannan. An yi ko ba a yi ba?
An yi.
Ai shi ne
Saka mana.
Irin wannan, irin wannan, almaukibi na shekarar da zai mutu, har ɗakinsa aka sa sojoji da takalma da bindigogi suka je suka dinga wance kali da kayan su wai bam suke yi. Kuma wani wasu na mutuwa, me ya fara yi? Toshe ƙofar da malam ya bashi yake shigowa, inda ya masa ya bashi gida, yake shigowa cikin gidan ubansa. Wannan ya nuna daga cikin dalilai kashe Malam Hawasu.
Ana cewa ya mutu, ya je da kansa ya ja tinga aka toshe ƙofar da wai malawa suke shiga gidan mahaifinsa da ciki aka gini. Ya zuba jami'an tsaro aka kulle bar gida aka hana mu shiga. Kenan matsalar malama wasu ba zai yi wa hana shi shiga ba, shi ta ciki yake shigowa ya ɗau mota sai fita. Za ka kau da shi farkon aikin da ya a satin shi ne gina ƙofar na ta malama wasu. Wannan kuma masa ina cikin dalilin da na sa su a wuceji na shi ya kai. Dan ga hadafi yana mutuwa ga wani hadafi da ya cimma shi ne toshe gidansa na mamaye gidan da ya maka da yan sanda aka ce na sani aka hana mu shiga ciki gidan magana. Wanda ai wannan ya shiga gidan magana ya mamaye gina ya yi tari a ciki. Babu ko shawara ba ne neman izini ba ne fitar maka daki ya aka kai da azzali a kai da mara gaskiya shi ne mutum. Littattafan malam sama da 20,000 mahaɗuɗatu da larabawa suke zuwa su yi photocopy aka hana mu ƙofar ne na je kotu akan a karɓar mu iyalawa aka hada kotun shari'a sau shida ko sau bakwai alƙali ya sa rana da ku muka yi ya ce rana kaza zai je gana da a ɗaure sai a ba da umarni daga sama a cikin kare. An yi ko ba duk wannan ya zama daidai.
Na kuwa.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Kare ka!